Na'am, wa assalamu alaikum wa rahmatullah. Yanzu a darasinmu na tara, a darasu tasa a ɓangaren ɗauka na ainihin karatun tajwidi na Alƙur'ani mai girma. In ba ku manta ba, darasi na takwas da ya gabata mun ɗauki raskunan bayanai akan al-ikhfa'u. Muka ce ikhfa'i shine ana furta nunu sakina da tanwini tsakanin ababe guda biyu, tsakanin furucin izhari da idigami. Wato wasu haruffa ne guda 15 muka zana a baya. Muka ce wannan haruffa ɗin guda 15 in suka zo gaban nunun mai ɗauri ko kuma suka zo gaban tanwini, shine fataha biyu ko kasara biyu ko damma biyu. To in dai ɗaya daga cikin wannan haruffa guda 15 ya zo gaban nunu sakina ko tanwini, to za a furta wannan nunu sakina ko kuma za a furta wannan tanwini tsakanin furucin izhari da idgami. Wato shi ba za a yi izhari gaba ɗaya ba ko ba za a yi idgami gaba ɗaya ba. Wanda muka ce harufan su ne kamar haka. Na farko muka ce akwai sadun, na biyu akwai zalun, na uku akwai tha'un, na huɗu akwai kafun, na biyar akwai jimun, na shida akwai shinun, na ainihin bakwai akwai ƙafun, na takwas akwai sinun, na tara akwai dalun, na 10 akwai ta'un, na 11 akwai zayyun, na 12 akwai fa'un, na 13 akwai ta'un, na 14 akwai babun, na 15 akwai za'un. Wanda wa'innan harafan guda 15 in ɗaya daga cikinsu ya zo gaban nunu sakina wanda dai muka yi bayani a baya ka sani, ko ya zo gaban tanwini, to za a yi furici tsakanin izhari da idgami. Shi ba za a izhari total ba, totally ba za ka izhari sak ba, ba za ka idgami sak ba, sai ka yi tsaka tsakiya kamar yadda za mu ga misalai a yau. Wannan malam ya haɗa mana wannan harufan guda 15 a cikin wani waƙe, wanda waƙen kamar haka: Sif ذا ثنا كم جاد شخص قد سما دم طيبا زد في تقى ضع ظالما. Da haka malam ya haɗa mana wannan harufan guda 15. To a yau darasinmu na tara za mu zo wa'innan harufan guda 15, za mu zo mu ɗauki kowane ɗaya daga cikinsu, mu zo mu ga inda aka yi mishi furucin tsakanin izhari da idgami, inda ya zo gaban nunun sakina aka mishi wannan furuci na ikhfa'i tsakanin izhari da idgami, da kuma inda ya zo gaban tanwini aka mishi wannan furuci. Na farko mu fara da sadun. Muka ce sadun in ya zo gaban nunu sakina za a yi ikhfa'i, ma'ana za a yi furuci tsakanin izhari da idgami, ba izhari sak ba, ba idgami sak ba. Na ba ku misali, an saddukum. Kaga na an saddukum, ga nunu sakina nan, ga kuma sadun ya zo gaban wannan nunu sakina, shi yasa aka ce an saddukum. Kaga an yi furici tsakanin izhari idgami, ba a ce an saddukum ba. Kaga aka ce an yi izharinta, sai aka yi tsakanin izhar idgami, aka ce an saddukum tare da gunna kuma, amma da aka yi gunnan ba a yi idgami ba, an yi tsakanin izhar idgami, an saddukum, an saddukum. Misalin kuma inda sadun ta zo gaban tanwini, gashi misali: rihan sarsara, rihan sarsara. Kaga ga tanwini na fata guda biyu, ga sadun kuma ainihin ya zo gaban wannan tanwini. Harafi na biyu muna da zalun. Muka ce zalun in ya zo gaban nunu sakina za a ikhfa'i. Misali, wa anzirhum, wa anzirhum. Kaga ga nunu sakina, ga kuma zalun din ya zo gaban nunu sakina, sai aka ce wa anzirhum, wa anzirhum. Kaga ai ikhfa'i kenan. Ga misali inda tanwini, mana zalu ya zo gaban tanwini, zillu zi, zillu zi. Ga tanwini na zama guda biyu, ga kuma zalun ya zo gaban shi, shi yasa aka yi ikhfa'i. Harafi na uku muna da sa'un. Muka ce sa'un ya zo gaban nunu sakina ana yin ikhfa'i. Misali, faman thaqulat, faman thaqulat. Baka ji ba, ban yi izhari gaba ɗaya ba, ban yi ikhfa'i, ban yi idgami gaba ɗaya ba. To haka ake yi. Faman thaqulat, ka ga nunu sakina, ga sa'un kuma ta zo gaban ta, shi yasa aka yi mai ikhfa'i. Ba a ce faman saqulat ba, ta ga ce faman thaqulat, Ga ko misali inda ta'un ta zo gaban tanwini na fata guda biyu. Kaga nan gurin sa'un ce, ga tanwini na fata guda biyu, ga kuma ta'un. Ma'an thajjaja, ma'an thajjaja. Kaga shi aka yi mai, aka yi ikhfa'i. Abu na gaba jama'a shine kafun. Muka ce kafun ya zo gaban nunu sakina, shi ma ana ikhfa'i. Misali, man kan, man kan. Kaga ga nunu sakina, ga kuma kafun ya zo gabanta, shi yasa aka ikhfa'i. Misali na tanwini dhamma guda biyu, gashi nan, kitabu karim, kitabu karim. Ka kitabu, ga tanwini, ga kuma kafun ya zo gaban shi, yasa ba a ce kitabun karim, aka ce kitabun karim. Harafi na gaba, mu tafi jimun. Muka ce jimun ma in ya zo gaban nunu sakina ko kuma tanwini ana ikhfa'i. Misali, min jibal, min jibal. Kaga ga nunu sakina, ga kuma jimun din da ya zo gabanta. Ba a ce min jibal ba, sai ga ce min jibal, min jibal. Ga kuma misalin tanwini inda jimun ta zo gaban shi, ga jimun nan, kaga ce fasabarun jamil, fasabarun jamil. Ba a ce fasabarun jamil ba, a fasabarun jamil. Harafi na gaba shine shinun. Ga inda shinun ya zo gaban nunu sakina, in sha'a. Ga nunu sakina, ga kuma shinun, in sha'a. Ga kuma inda shinun ya zo gaban tanwini na zama guda biyu, ghafurun shakur, ghafurun shakur. Haka ga kuma ƙafun, shi ma muka ce idan ƙafun ya zo gaban nunu sakina za a ikhfa'i. Misali, min qabl. Ba a ce min qabl ba, saka ce min qabl. Ga ko misali inda ƙafun ya zo gaban tanwini na dhamma guda biyu, sami'un qarib, sami'un qarib. Ba a ce sami'un qarib ba, a sami'un qarib. Aka yi tsakanin izhari da idgami. Wannan haka abin yake insha Allah. Da na bidiyo na uku inda za mu ƙara yin bayani akan sauran harufan da suka rage guda takwas, su ma mu zo mu bada misali kamar yadda muka bada misali a nan insha Allah. Da haka da na bidiyon na gaba.